Musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3, wadda muke haɗuwa wannan fili na fatawa, wanda kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Kuma kamar yadda muka saba ba da haƙuri ga masu kallo da sauraro na yanayin lokaci ko tangarɗa da ake iya samu a layi, haka kuma muka saba roƙon cewa duk wanda ya bugo ya saurare mu ta layin waya ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, wanda haka zai ba da dama mu ji shi ya ji mu kuma ya je kai tsaye akan abin da yake son ya yi tambaya. Kuma kamar yadda muka saba a gudanar da wannan fili shine mu gabatar da tambayan da aka biyo bashi a filin fatawa da ya gabata in akwai, wanda in aka yi haka daga bisani sai a buɗe layin waya a ci gaba da bugowa. To alhamdulillahi, filin fatawa da ya gabata babu wani bashi da aka biyo mu, saboda haka za a buɗe layin waya ɗin kai tsaye wanda za ku iya ganin lambobin da za a iya amfani da su a kan akwatin talabijin ɗinku. Kuma yadda kuma za a iya bin wannan shirye-shiryen gidan talabijin a abin da ya shafi Facebook ko kuma YouTube, za a iya bin wato dukkan shirye-shiryen wannan gidan talabijin na Africa TV 3. To kafin dai a samu wani akan layi, za mu ɗora bayani har yanzu akan abin da ya shafi wato tafarkin da in mutum ya bi shi zai tsira, da mun ɗauko bayani asali akan tambayan mai tambaya akan rarrabuwar da zai faru a cikin wannan al'umma, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, yake cewa guda ɗaya ce za ta tsira, kuma ya yi bayanin cewa wannan guda ɗayar ita ce wadda yake a kanta da shi da sahabansa, wanda ko ya bi ta a bayansu shine zai shiga aljanna. Saboda haka muna bayani akan wannan tabbatar da cewa abin da annabin Allah yake a kai shine wanda idan mutum ya bi zai tsira. Mun ɗauko wani hadisi da ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, da yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba su labari cewa akwai mala'iku guda uku sun zo masa cikin bacci kenan. Sai ɗayansu ya ce su buga masa misali. Sai ɗaya ya ce misalinsa kamar mutum ne ya ƙera gida, ya ƙawata gidan, gidan ya zama na abin kallo, abin sha'awa, abin burgewa, da babu wani mutumin da zai zo daura da wannan gida ko ya ga wannan gida sai ya yaba yadda aka gina gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Saboda haka bayan kammala wannan gida da ƙawata shi, sai aka shirya walima a cikin gidan na cin abinci, liyafa, kuma aka aiki wanda zai raba wa mutane goron gayyata na wannan shiga wannan gidan, wanda duk ya samu wannan gayyata wato yana da dama na shiga wannan gida ya ci abinci a ciki. Wanda kowa na sha'awa a ce ma ya shiga gidan ko da Ba don ya ci wani abu ba, saboda yadda gidan yake ɗaukan hankali. To bayan sun yi wannan magana, sai ɗaya cikin mala'ikun ya ce, to ku fassara masa mai kuke nufi da wannan misali da kuka buga. Sai suka ce abin da ake nufi da wannan gida shine aljanna, wanda kuwa aka turo ya rarraba wa mutane goron gayyata na shiga wannan gida na aljanna shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bi annabin Allah kenan zai shiga aljanna, wanda ya saba masa kuma to ba zai shiga aljanna ba. Wanda wannan shine yake tabbatar da hadisin da shi ma ya tabbata Bukhari, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabai suka ce wa annabin Allah, wa zai ki shiga aljanna? Annabin Allah ya ce to wanda ya man da'a ya man biyayya shi zai shiga aljanna, wanda ya saba mani kuwa to faqad aba, to lallai ne ya ƙi shiga aljanna. Saboda haka la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam tafarkinsa shine tafarkin aljanna. Haka hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira shi ma, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum a cikin wannan al'umma, ba Yahude ko Kirista, da labari na zai isa gare shi matsayin cewa ni annabin Allah ne, ya mutu bai yi imani da ni ba, face ya zama wato ya kasance ɗan wuta. Saboda haka kenan bin tafarkin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama shine hanyar tsira. Matukar mutum yana son ya tsira ranar da ‘ya'ya da dukiya ba su da amfani. Saboda haka la shakka mutum ya yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi da matsayinki na musulma wajen ƙoƙarin sanin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkan abin da ya jibinci rayuwarka, abin da ya shafi ɓangaren aƙida, mutum ya san me ya kamata ya ƙudurta, me ya kamata ya imani da shi, abin da ya shafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na'am, baiwar Allah, me tambayar ki?
Ya gajiya, ya gida?
Alhamdulillah, Malama Aisha.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me tambayar ki?
Tambaya na shine.
To an samu matsala. Saboda haka yi ƙoƙarin kamar yadda nake faɗa cewa idan Allah ya sa mutum ya samu layi ya je kai tsaye akan abin da yake son ya yi tambaya a kai, saboda tangarɗa da ake iya samu a layi. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari kamar yadda nake bayani cewa ya san tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren abin da ya shafi aƙida, na abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Adam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na me tambayar ka?
Akramakallah, tambaya na shine.
Na'am.
Mun zo za mu yi sallan, muna tafiya ne haka kamar tafiya matafiya haka.
Na'am.
To za mu yi sallan kasaru.
Na'am.
Mun yi niyan kasaru, shi kuma wanda muka
To, ana dai samun tangarɗa a layin har yanzu. Ba mu samu dai tambaya guda ɗaya wanda ya shigo mana ba. To amma dai insha Allah ta'ala a ci gaba da kokartawa za a samu. Saboda haka abin da nake bayani a kai shine sanin tafarkin manzon Allah, abin da ya shafi hakkin Allah subhanahu wa ta'ala na abin da ya shafi ibada, tauhidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, tambaya na ita ce.
Na'am.
Ina da ciki, to duk lokacin da nake yin azumi ina shan wahala gaskiya.
Na'am.
To amma waccan shekarar da ta wuce an yi azumi ba ni da ciki, to sai na sha. To wannan kuma azumin da ya zo ina shayarwa ne, ban rama wancan azumin ba gaskiya. To yanzu shine nake tambayar menene hukuncin azumin nawa.
Tayyib.
Tayyib, zaki ji bayani. Shikenan, akwai wata tambayar?
Akwai matan da shi mijinta yana so ta ringa sa hijabi ne. To amma ita matar tana saka mayafi wanda baya nuna tsiraicinta, tana rufe jikinta, har tana sa abu tana matsewa ma kusan ba a ganin wuyanta ko wani al'auranta. Kafarta tana sa safa. To me hukuncinta? Za ta ci gaba da sa wannan mayafin ne ko kuma dole za ta bi magana mijinta ta ringa sa hijabin? Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Tayyib. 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 A nan za mu je kan tambayar mai tambaya, Malama Zainab kenan, da ta yi tambaya akan abin da ya shafi azumi da takan samu kanta ko ya kasance tana da ciki ko shayarwa, wanda wannan kusan wani lokaci yakan saka ba za ta samu daman yin azumi ba. Kusan za a jera kusan azumi biyu kenan, watakila a wannan azumi tana ciki ta haihu tana shayarwa, wani azumin ya shigo tana shayarwa. Yaya za ta yi kenan? Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. To abin da ya shafi mai ciki da kuma mai shayarwa, mun yi sha bayani a wannan kafa ta talabijin cewa abin da yake a kanta shine ramako. Na cewa in ta sha saboda tana ɗauke da ciki, to a nan abin da kwanakin da ta sha ramako za ta yi. Haka kuma idan shayarwa take yi, abin da yake a kanta shine wato ramakon azumin da ake banta. A wani lokaci akan yi wannan bayani cewa a jera ga ciki ga shayarwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malama Rabi, me ya tambayar ki?
Tambaya ta malam.
Na'am.
Na ji wani malami ya ce idan za ka yi sallar farilla. Salamu alaikum.
Ki faɗa, ki faɗa, ina jin ki. Ki faɗi tambayar.
Idan za ka yi sallar farilla ka karanta alam na shara, to bata wadatar ba sai ka haɗa ta da li'ilafi, ko kuma idan ka karanta wadduha, to ita ma sai ka haɗa ta da wata sura sannan ta cika sura za ka karanta ta a sallar farilla.
Tayyib, sai me kuma?
Sannan kuma malam, na ji wani malami ya ce wai.
Na'am. Ki yi tambaya kawai, ba sai kin ce malami ba, ki yi tambaya kawai.
To shi kenan malam, wai da gaske ne sai da na Ali shi ma ma'asumi ne?
Na'am.
To shi kenan malam, Allah saka da alkhairi.
Madalla. Tayyib. Saboda haka la shakka abin da yake nan shine wajibinki shine kirama wannan azumi da ake binki, sawa'un lokacin da kike ciki ya shigo kina shayarwa. Wannan shine abin da wato hadisi yake tabbatar da shi, hadisin Anas bin Malik al-Ka'abi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa hukuncin da ya bayani akan mataifi cewa an rage masa, an sassauta masa abin da ya shafi sallah da azumi, ce hakan nan mai shayarwa da mai ciki, ko mai ciki da mai shayarwa. Da nan ya gwada cewa hukuncinta in ta sha kenan ramako, kamar yadda yake matafi in ya sha ramako ne a kansa. Da malamai sukan kwatanta su ko kuma da mara lafiya, wanda mara lafiya kamar yadda Alkur'ani ya bayyana, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda yake halin rashin lafiya lokacin da ake azumi ya sha, ko yake halin tafiya, to ya kididdiga kwanakin da ya sha ɗin nan ya rama sun azumi ya wuce. To kaman mai tambaya tana ƙoƙarin cewa to ita duk lokutan tana cikin irin waɗannan halayen, to ya za ta yi? La shakka wannan kaman akwai nau'i na sake a ciki. Addinin Musulunci ya ba da tsarin da idan mutum yana samun kansa irin wannan a iya tsara haihuwar kanta. Aƙalla abin da ake cewa walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku ga wanda take son ta cika shayarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum salam malam, barka da yamma.
Masha Allah, Bakar, mai tambayar ka?
Na'am. Hello?
Na'am, Abubakar, mai tambayar ka? Ka rage akwatin talabijin ɗinka ka saurare ni. Na'am.
Na'am. Ina tambaya ne akan gwanjon custom. Idan custom suka yi gwanjo, ya halatta musulmi ya saya?
Tayyib.
Na'am.
Tayyib, zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Saboda haka anan abin da ya kamata mu tsoron Allah, in har ana tambaya da azumi a ce mace ta sha abin da zai hana ta jini saboda ta samu ta kammala azuminta ko kuma aikin hajinta, amma a zo a nan wajen ɗaukan ciki da kuma shayarwa, ya kamata a lura cewa wannan hakkin Allah ne shi ma, wato azumin nan wajibi ne. La shakka akwai fatawa ta Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da suka bayar da cewa misali mai shayarwa da mai ciki za su ciyar ne, babu azumi a kansu. In kana wannan jumhurin malamai sun saba wa wannan fahimtansu, kuma wannan hadisi gaskiya bai ƙarfafa abin da ra'ayin da suka tafi a kai ba. Wanda sun kafa dalili akwai ƙira'a wadda take ba mutawatira ba, za a ce wadda ƙira'a ce wadda wato ba a karɓe ta ba, tana da rauni. Da Abdullahi bin Abbas akan wannan aya wa alal ladhina yutiqunahu wa alal ladhina yutiqunahu it'amu masakin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na samu na kama su.
Mala Aliyu, assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Na me tambayar ka?
Wala tam anya bai kai.
Bismillah, ina jin ka. Tayyib. Saboda haka wannan ƙira'a da suka dogara a kanta cewa waɗanda aka ɗora masu azumi ba sa iyawa, ba su da ikon yi saboda rauni ko rashin lafiya, su ciyar, wanda riwaya ta tabbata Bukhari da Muslim cewa wannan rangume da aka yi a farkon musulunci an shafe shi. Saboda haka anan la shakka ya kamata a kiyaye irin wannan jeranta cewa a ciki shayarwa, ciki shayarwa, a ce to shikenan wannan uzuri ne da zai sa cewa a dinga ciyarwa kawai ba za a yi azumi ba, kenan gaba ɗaya rayuwarta ba za ta yi azumi ba. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamutullah.
Baban yaro, kana lafiya?
Lafiya kalawa karamakalla.
To me tambayar ka?
Tambaya na malam shine ɗazu na fara yi maganan ƙasaru ne.
To.
Muna tafiya haka mu mun yi niyan ƙasaru, to wanda zai ja mun kuma sai ya cika sallah. To mu ya niyan mu kenan. Wa alaikum salamutullah.
Tayyib.
Lafiya kalau malam.
Tayyib, shikenan na ji abin da ka faɗa. Tayyib. Saboda haka wannan shine abin da yake akan ki, ki san yadda za ki kirama wannan azumin da ake binki na lokacin da kike da ciki da kuma lokacin da kike shayarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma tambayar ta biyu ta cewa mace wanda mijinta yake son ta saka hijabi, ita kuma takan yafa mayafi, wanda wannan mayafin shi ma yakan lulluɓe jikinta ba abin da ake gani. To la shakka al-aslu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, Malam Bukhari. Me tambayar ka?
Lafiya, ya aiki. Ya ƙoƙari.
Ka saurare ni ta abin nan.
Ta ina jin ka. Assalamu alaikum.
Me tambayar ka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kana jina?
Ina jin ka. Me tambayar ka?
Allah baka fata alheri malam. Allah taimaka.
Na'am. Saboda haka al'aslu abin da ya shafi wato hijabi, babu wani nau'in da shari'a ta zo da shi cewa wannan shine nassin a ɗinka shi ko kuma a yafa shi ko kuma ga yanayinsa. Abin da shari'a ta tabbatar shine mace ta lulluɓe jikinta, kar ya zamana cewa na ɗaya abin da za ta saka yakan sifanta jikinta mai shirye-shirye kenan, ko kuma wanda zai matse jikinta, ko kuma wanda yake akwai adon da zai ɗauki hankalin mutane a kanta. Ya kasance ta yi abin da zai lulluɓe jikinta gaba ɗaya, suturce ta, yana da yalwa, Wannan shine abin da shari'a wato take buƙata akan abin da ya shafi hijabi. Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa matan mumine sun kasance sukan halarci sallah asubahi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna masu lulluɓe da wato mayafensu, mutalaffi'atin bi murutihinna, wato suna lulluɓe da wato abin da ya shafi mayafinsu, wanda wannan babu wato ba share-share ba, ba ado ba, kuma ba a matsayi ke yadda za a iya wato ganin suran jikinsu yadda yake ba. Wannan shine asali wanda akwai yalwa a ciki, wanda a nan akwai wanda suka ɗauki hijabi a ɗinka shi a saka shi mai yalwa mai tsawo, watakila shi ya fi sauƙi wajen a ce mayafi, saboda watakila idan mutum ya shiga wani gurin zai iya samun kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum salam, Maimuna ne daga Bauchi.
To malama Maimuna, me tambayar ki?
Malam, tambaya na shine akan mace mai takaba.
Na'am.
Wasu sun ce to kamar mace za mijinta ya rasu bata samu labari ba sai bayan wata.
Tayyib. To an samu matsala a layin Maimuna, la'alla insha Allah ta'ala za ta sake bugowa. Saboda haka a nan aka samu waɗanda suka ɗauki cewa a ɗinka hijabi a saka shi ne, wanda la shakka ina ganin abin da ya kamata mata ta yi shine ta yi wa mijinta ɗa'a akan wannan, tunda shine mai sayan kayan nan kuma shine yake da authority a kanta, kuma abin da ya umurce ta bai saba wa Allah ba. Saboda haka kamata ya yi ta yi wa mijinta ɗa'a akan wannan abin da yake buƙata, saboda wannan bai saba wa shari'a ba, kuma ɗa'a wa miji abu ne da ya wajaba akan mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Malam Mustafa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Mustafa, ka saurari ta layi, ka rage akwatin talabijin. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gida.
Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Wa alaikum salam.
Ka rage talabijin ɗinka, saurare ni ta layi. A da Allah wanda ya bugo duka ya yi ƙoƙarin sauraron mu ta layi, ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, saboda wannan zai ba da dama in ji shi cikin sauƙi, shi ma ya ji ni a kammala da wuri. Saboda haka a nan bayanin da nake yi shine ta bi abin da mijinta yake so, saboda duk wani burgewanta a rayuwa mijinta shine sirrinta, shine tsiranta. Saboda haka ta masa ɗa'a tun da wannan abin bai saba wa shari'a ba. Wa in kana shi kansa abin da take yi, kamar yadda mai tambaya ta yi bayani, ba wai abin da ta yi saɓo ba ne. To amma a nan idan aka samu a cin karo tsakanin abin da miji yake so da mace, akan gabatar da abin da miji yake so matuƙar abin da yake so ɗin bai saba wa shari'a ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. A sai baiwar Allah da ta yi tambayan cewa ta ji cewa mutum ba zai iya takaituwa da karanta surat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Alaikum salam, assalamu alaikum.
Malam Yunus, me tambayar ka?
Malam, tambaya na shine idan me matsayin idan aka yi sallah kamar ta farilla haka.
Na'am.
To ana ɗaga yaɗa, kada yaɗa, ana kada yaɗa.
Na tahiya kake nufi? Lokacin tahiya?
Yawwa, lokacin tahiya in an zo ana ɗaga yaɗa ta jin wannan ƙarshe ana kaɗa yaɗa ko kuma a tsaye ta tsaye. Malam, me matsayin kaɗa kuma matsayin wanda idan sun gama kaɗa ɗin sai su ya watsa hannunsu?
Lokacin tahiya ko?
Eh, lokacin tahiya malam, lokacin tahiya.
Tayyib.
Eh, tambaya ta bi malam.
Na'am.
Malam, lokacin me matsayin masu yin baiwa kamar ta maita haka?
Eh?
Baiwar mutum a baiwar ta maita, masu maita malam.
Na'am. Aha.
A sallah, bin su a sallah.
A bi su sallah?
Eh, ne matsayin bin su a sallah malam, in ke son samun ƙarin bayani. Wanda maita yi ta fili malam kuma yana.
Ya aka yi ka tabbatar cewa tana da maita ko yana da maita?
Malam, Ya tabbata dan ya kama wani a gida ko kuma a maƙotan mu haka. Mun tabbatar da haka, malam.
Tayyib.
Insha Allah. Gode.
Tayyib. Saboda haka wannan mai tambaya ta yi tambaya akan cewa shin ya halatta mutum, cewa bai halatta mutum ya karanta suratu Alam Nashrah ko Wadduha a sallah ita kaɗai ba, dole sai ya haɗa ta da wata sura. La shakka wannan abin mamaki ne, babu wani abin da ya tabbata akan wannan. Bal ma abin da ya tabbata, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Ubadah ibn Samit da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu sallah ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Wanda ya zo hadisin Abi Huraira da yake cewa a dukkan sallah akan yi karatu. Insha Allah ta'ala za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora akan wannan tambaya insha Allah ta'ala. Da fatan masu kallo da sauraro za su biyo mu don jin amsoshin tambayoyinsu da kuma wanda za su bugo. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Ina matafiya, ku tashi ku farka da kamfanin zirga-zirgar jiragen sama Azman Air. Muke da ƙwararrun ma'aikata da kyakkyawan tsari game da sabbin jirage fitikil. Jiragen mu ɗauke suke da dukkanin ababen kiyaye lafiyar fasinjojinmu. Azman Air ba ma nuku-nuku, mu tashi a lokaci mu kuma sauka akan lokaci da ikon Allah. Ala kulli halin muna zirga-zirga tsakanin Kano, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Yola, Sokoto, birnin Kebbi da makamantan haka. Ana kuma iya ɗaukar mu shata zuwa ko ina a faɗin duniya. A duk lokacin da ka tashi a jirgin Azman so 10, za mu baka kyautar tikiti domin ka ƙara nutsuwa da Azman Airline. Azman Air muna nan a Hamdala Hotel Kaduna, Transcorp Hilton Abuja ko MM2 Lagos, ko kuma babban ofishinmu da ke number 1 Zaria Road a Kanon Dabo, ko lambobin waya 08077231251 ko 08113976308 ko kuma 08073090134, ko adireshin mu na yanar gizo www.airazman.com, email info@airazman.com.
لبيك اللهم لبيك.
Gabas maɗaukan lada tare da kamfanin aikin hajji da umra na Almashair. Almashair a ƙarƙashin jagorancin Dokta Alhaji Aqilu Abdullahi Kani, tare da shi akwai malamai adalai da ma'aikata da jagora waɗanda Agence Almashair ta agaza domin horantar alhazai a lokacin aikin hajji da umra. Agence Almashair masu aiki da dokoki da ƙa'idodin da ƙasar Nijar da ƙasar Saudi Arabia suka shinhiɗa a cikin tsarin aikin hajji da umara. Agence Almashair kula da lahiyar alhazai da kayan da alhazai ke ɗauke da su. Agence Almashair masu shirya dataccen wuraren kwana alhazai a lokacin aikin hajji da umara, aje a lokaci a dawo a lokaci tare da Almashair. To tun yanzu ku soma yanzu zubin kuɗin kujerunku a Agence Almashair da ke a kwana ta farko idan an wuce babbar ƙofa ta unguwar Francophonie nisan metar 100, ko kuma ku tuntuɓi Dokta Alhaji Aqilu Abdullahi Kane a Amiru Sultan a 97 83 73 83, ko kuma a 94 93 09 93. Agence Almashair na da wakilai a wurare daban-daban na ƙasar nan tamu. Ku tuntuɓi Alhaji Zabairu Tanimun a 97 09 93 18 a birnin Maraɗi yake, ko kuma Alhaji Nasiru Hamza a 96 52 55 78 a Caduwa yake. A birnin Zandar ku tuntuɓi Abdulsalam Lawan a 96 55 56 24 na Agence Almashair ne. A Agadez ku tuntuɓi Abdurrahman Ahmad, ku tuntuɓe shi a 9 68 54 52. A Tawa ku tuntuɓi Ali Abdulwahab a 96 42 28 42, wakilan Almashair ne.
Bayan haka a Tasawa akwai Sani Inusa, ko buga waya a 96 45 92 44, shi ma na Agence Almashair ne. A Doso akwai Malam Ibrahim, ko buga mashi waya a 96 31 11 20. Agence Almashair, a je lahiya a dawo lahiya tare da samun ladar da aka ta nema.
إن الحمد.
Babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da bayani akan tambayar mai tambaya wadda take cewa bai halatta cewa mutum ya karanta wato alam na sharah ita kadai ba tare da ya haɗo ta da wani sura ba, ko kuma wato wadduha a karanto ta ita kadai ba tare da an haɗo ta da wani sura ba. Shine nake cewa wannan la shakka wannan bayi da asali a shari'a, ban san wannan ba. Bal ma abin da ya tabbata kamar yadda na ɗauka akwai hadisin Ubadah ibn Samit da annabin Allah yake cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Haka kuma hadisin Abi Huraira da yake cewa dukkan sallah akan yi karatu. Abin da annabin Allah ya ji yadda mu za mu ji yadda ku, abin da ya ɓoye mana za mu ɓoye maku. Idan mutum ya takaita akan suratul Fatiha to ya yi, wato sallarsa ta yi. Amma idan ya kara da sura to shi ya fi, wato shi ya fi wato ƙarin lada kenan. Saboda haka wannan ya gwada mana cewa abin da ake buƙata a sallah wanda sallah ba za ta yiwu ba shine Fatiha. Batun sura wannan ittifaƙan malamai sun tafi akan cewa mutum ya karanta abin da mata yassar, wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu na kisan musi'us salah, wato wanda bai iya sallah ba ko mai muna na sallah, da ya sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarshe annabin Allah ya kwatanta masa yadda ake sallah, ya ce ka iya karanta Fatiha, bayan Fatiha karanta abin da ya sawwaka masa na Alƙur'ani. Ashe nan da a ce alam na sharah ko kuma wata sura ba zai yiwu a karanta ta ita kaɗai ba sai an haɗa ta da wani, wannan da annabin Allah ba zai yi shiru ba face ya wato yi bayani a kai. Saboda haka wannan magana ba ta da asali, wallahu ta'ala a'lam. Za ka iya karanta alam na sharah ita kaɗai, za ka iya karanta wadduha ita kaɗai, wannan shine wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wanda ya tambayar ta biyu cewa shin ya tabbata cewa Ali ibn Abi Talib ma'asumi ne? La shakka wannan aƙida ce cikin aƙidun Rafida, wato Shi'a kenan, wadda suka ɗaukaka Aliyu matsayinsa ya wuce matsayin ma ɗan Adam. La shakka babu wanda yake ma'asumi sai annabawa. Annabawa ne kaɗai Allah ya asa masu. Wato shi kuma Ali ibn Abi Talib sahabi ne cikin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin khalifofi na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu shine na huɗu, wanda kenan a matsayinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Nala Umar, mai tambayar ka?
Na'am, tambaya na aka makalla shine ina tambaya akan yadda ne a takaba na mata ne aka makalla.
Na'am, me takabar ta yi?
Wasu mata suna cewa takaban nan in sun yi kwana 40 kawai sun gama takaba, sauran wata 3 din a yadda ne. To shine nake so malam don Allah ya min cikakken bayani akan wannan abu.
Tayyib. Shikenan tambayar ka?
Eh, shikenan aka makalla.
To zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
To masha Allah.
Saboda haka wannan aƙida ce da ta saba wa aƙidan wata dukkan musulmi, aƙidan manzon Allah da sahabansa, babu wanda yake ma'asumi sai wanda Allah ya asa masu, sune annabawa. Ali ibn Abi Talib kuma sahabi ne, matsayinsa matsayin sauran sahabai, sauran mutane. Yana da martabansa ta sahabi da martabansa na cewa khalifa ne cikin khalifofin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma cewa shi ma'asumi ne, wannan ƙarya ne, wannan aƙida ce batila, wanda take mummunan aƙida ce, takan kai mutum ga barin musulunci matuƙar ya san muninta cewa ta saɓa wa wato abin da annabin Allah da sahabensa suke a kai. Wannan shine saboda aka Ali ibn Abi Talib ba ma'asumi ba ne. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa shin ya halatta mutum ya sayi kayan gwanjo da kaman kwastam suke yi? To la shakka mas'alar abin da ya shafi kayan da hukuma take karɓewa daga hannun 'yan kasuwa, malamai sun tattauna akan wannan mas'ala, wanda kusan ijma'i suke cewa ba a uquba da dukiya matuƙar wannan abin da aka ƙwace ɗin ba na haramun ba ne, wato ba haɗari ne ga kasa ba, misali ba ƙwayoyi ba ne da aka hana wanda wannan abin kansa abin cutarwa ne, ko makamai. Amma abin da ya shafi, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Malam Muhammad.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, me tambayar ka?
Na'am, tambaya na shine kamar mutum ne wanda Allah ya rufa wa asiri cikin 'yan uwan shi.
Na'am.
To an ce mafi kusa da shi shine wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya wanda ya kamata ya taimakawa. Da kuma ainihin wanda suke uba ɗaya da kuma ainihin 'yan uwa haka da kuma maƙota. To sai zamanto kamar 'yan uwan nan nashi suka zamanto mutane ne ba su riƙe sunna ba, sun zamanto kamar mutane ne masu bid'a. To amma wanda suke nesa da shi din su suka fi zama mutane a halin sunna wanda suka ainihin fahimci addini suke kan gaskiya. To a hakan zai tsallake, ya kamata ya tsallake yan uwansa ya taimaka wa ainihin mutanen da suke kan sunna, ko a'a ya zama wajibi dole yan uwan nasa na jini ko da wani iri ne su ne ya kamata ya taimaka din kafin wa'ancan da suke nesa da shi.
Tayyib, amma tambayan da zan maka Muhammad, shin saboda ba sa ƙungiya ɗaya da shi ne ko kuma akwai wani abin da suke yi da ya tabbatar cewa ba sa kan sunna?
Na'am, yes. To in an musu maganar sunna suna nuna kamar da'awa da cewa ba su yarda da sunnan nan ba saboda ta zo da wani suna da suke ganin ya zama wani sabon abu ana kiransa izala ne.
Yawwa, abinda nake son ka bambance kenan. Shin saboda ƙungiya ne ko kuma akwai ayyukan da suke yi ka tabbatar cewa sun saba wa sunna?
Yes, ayyukan da suke yi shine abin da yake nunawa in lokaci ya zo yin maulidi da kuma irin wani lokaci za a taru a yi ta irin buga ƙirjin nan ana wasu abubuwa. In a lokacin azumi ya zo, a shugabanni na addini na ƙasa sun yi bayanin ga wata ya tsaya.
Tayyib, na fahimce ka Muhammad, na fahimci bayaninka. To za ka ji bayanin insha Allah ta'ala.
Na'am.
Eh, insha Allah ta'ala.
Allah saka
Eh, jazakallahu khairan. Tayyib. Saboda haka za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi kayan da ake wato gwamnati take karɓa a hannun 'yan kasuwa. Wanda misali sun shigo da shi ba su cika dokokin da aka shimfiɗa ba. Na ɗaya, idan ya kasance wannan abin da aka shigo da shi shi a ƙaran kansa ne aka haramta shi, wato haramun ne wannan kayan da aka shigo da shi, misali kayan barasa, kayan ƙwayoyin da aka hana, abin da ya shafi makamai da sauransu, wannan la shakka haramun ne, gwamnati za ta yi tasarrufi da shi ta inda wato ta ga yadda za ta yi, ta ƙona shi ko ta yi wani abin da dai take ganin na lalata shi ɗin. To amma ya kasance shi kayan kansa ba shi ne haramun ba, misali mota ya shigo da ita ko kayan sawa, to amma akwai inda ya saba dokan da aka shimfiɗa. Shin ya halatta gwamnati ta ƙona wannan kaya ko kuma ta sai da shi ga waɗansu ta yi gwanjonsa kenan? La shakka malamai a nan suka ce ba a ukuba da dukiya, wato ba a ukuban mutum saboda ya saba wa wata doka a yi masa ukuba da dukiyan nasa.
Abin da yake wajibi a nan shine imma gwamnati ta lizimta masa ya biya abin da yake wajibi na tara a kansa akan wannan kaya ɗin, ko kuma ta masa wani ukuba na ta kulle shi, amma kayan ta bayar masa da kayan, wato ta bashi kayansa. Imma ya zama ukuban da za a masa ko ya shafe shi shi kansa, ko kuma a ɗora masa wani harajin da zai biya nan gaba ba zai sake komawa ga bin wannan hanya da ta saɓawa wato tsarin da gwamnati ta saka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malam Mustapha.
Assalamu alaikum. Na wuni.
Lafiya, ina gajiya. Me tambayar ka? Kar mu tsaya gaisuwa.
To, tambaya na shine, akwai tambari na wannan wanda 'yan izala suke amfani da shi, wannan dabino da wannan takobin. To shine na ce, to meye ne wannan ma'anan wannan abun?
Bai, ina ji wannan tambaya ya kamata ka tura masu su amsa maka.
Na'am.
Ya kamata wato su wanda suka kirkiro tambarin su baka amsa a kai. Ka fahimce ni? Malam Mustapha. Tayyib. Saboda haka a kan wannan, idan wannan kaya da suka yi gwanjonsa ba cikin, saboda idan wancan ne dama ba za a yi gwanjonsa ba, kamar yadda na faɗa, ko su ƙona shi ko dai su yi wani tasarrufi da shi a can su lalata shi. Amma in kaya ne wanda ya kamata a yi amfani da shi, kenan haramun ne wani ya sayi wannan kayan ko ka sayi shi a hannun wanda ya saya. Wannan shine abin da ya shafi wato a wannan kaya da ake kamawa, a yadda ya kamata a yi da shi kenan. Na ɗaya, a ɗora wa wato waɗanda suka kawo wannan kaya ko aka kama kayansu, ko a kama su a hukunta su, ko kuma a ɗora masu wani abin da dole ne su biya su karɓi kayansu. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa suna matafiya, sun yi niyan ƙasaru, sai limami ya cika musu sallah. To abin da ya kamata ka fahimta a nan, shi niyan sallah babu sharaɗin wato adadin raka a cikinsa. Assalamu alaikum, Malam Adam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
Malam, wani lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Malam, maganar zakka nake tambaya.
Na me akan zakka?
Eh, yanzu nawa ne lissafin zakkan nake so ne.
Nisabi?
Lissafin zakka.
Eh, lissafin zakka ko?
Eh.
To sai me kuma?
Eh, shikenan malam.
Dukiya, kuɗi kake magana ko shanu ko kayan gona?
A iyakan kuɗi.
Tayyib, zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
To madalla, na gode.
Insha Allah. Tayyib. Sai kuma tambaya ta gaba suke cewa ga wanda ya yi niyan ƙasar limamin sa ya cika sallah. Abinda nake bayani a nan, ya kamata mu fahimci cewa lokacin da ka shiga sallah baka da niyan adadin raka'a, kai niyyar ka za ka yi sallar da za ka yi. Wanda idan kasaru ne dama raka'a biyu, idan ya cika wannan babu matsala a ciki, bai zama sallar ka ta lalace ba. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, haka hadisin Abdullahi bin Umar, wanda hadis Abdullahi bin Mas'ud lokacin da suke Mina, Uthman bin Affan daga baya lokacin da yake khalifa bayan shekara 6 ko 8 na khalifancinsa, ya kasance yakan cika sallah a Mina. Da nan Abdullahi bin Mas'ud yakan bi shi, amma a ƙarshe yake cewa ina ma a ce Allah ya karɓan man raka'a guda biyu da na yi a cikin hudun nan da na yi, wato aka cika da ni. Da akwai hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Imran bin Husayn, sunan na Abi Dawud, hadisin Imran bin Husayn da yake cewa lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka ya masu limanci, ba su san raka'a nawa zai yi ba. Wanda sahabansa da suke bayansa a lokacin da suka yi niyya Da waɗanda suke tare da shi ba su ƙayyade adadin raka'an da za su yi ba. Sai da annabin Allah ya idar da sallah sai ya ce, ya ku mutanen Makka, ku cika sallar ku, mu matafiya ne. Saboda haka a nan kenan da a ce wani sharaɗi ne lokacin da mutum zai shiga sallah dole sai ya bayyana adadi ko kuma yanayin da zai yi sallah, to da nan annabin Allah sai musu bayani, to kun ji za mu shiga sallah ƙasaru za mu yi. Masu ƙasaru sai su yi niyan ƙasaru raka'a biyu, waɗanda suke mazauna su yi niyan su raka'a huɗu. Saboda haka a wannan sallah babu abin da ya same ta bisa wannan, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, Mala Aliyu.
Malam, tambaya na game da sallah ne.
Na'am.
Kamar sallan mangari. Akwai raka'o'i biyu da wanda za ka yi su a bayyane, wasu kuma za ka yi su a sirrance.
Na'am.
Kamar idan ka zo ramuwa za ka yi ne ko kuma biya za ka yi, shi ne abin ya ɗaure min kai.
Tayyib.
Sannan kuma
Na'am. Tayyib. Insha Allah ta'ala an samu matsala layin, amma tambayan ka guda ɗaya ta samu shiga. Saboda haka a nan wannan saɓani da aka samu na niyyar ku da niyyar liman, wannan bai yi tasiri a sallar ku ba, dole ne ku cika sallan tare da shi ku yi sallama. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wanda ya tambaya akan hukuncin motsa yasa a cikin wato tahiyya, me hukuncinsa? La shakka riwaya ta tabbatar da haka, hadisi ya tabbatar da wannan cewa a motsa yatsa ɗin, wanda asali miƙe da yatsa wannan babu saɓani a ciki. Hadisai sun tabbatar da haka. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abdullahi bin Zubair, na yanayi yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ɗora wato hannunsa akan cinyoyinsa ko akan gwiwowinsa lokacin da ya zauna zaman tahiya, yakan miƙe yatsatsa wa'annan ya kame su, ko kuma ya naɗe sauran gaba ɗaya miƙe da wannan, ko kuma dukkansu suna miƙe ya ɗaga guda ɗaya. Duk wannan sifofi sun tabbata. Inda aka samu saɓani wajen motsawa, wanda tsaye da wannan miƙe da yasan a fa'idan ya bayyana hadisin da ya zo na Abdullahi bin Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na me tambayar kamalan Musa?
Tambaya ta ita ce malam, idan me hukuncin wanda ya yi mafarki kuma sannan sai zamo da ya tashi bai ga komai a jikinsa ba?
Na'am.
Shin akwai wanka a kansa ko a'a?
Babu komai a kansa.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Sai in ya ga wani abu ne ko bai tuna mafarkin ba, in ya ga wani abu to wannan ne zai yi wanka. Amma in ya mafarki bai ga komai ba, lallai mun zo za mu ɗan ƙara haske a kai. Saboda haka a nan fa'idan cewa a miƙin da yasa hadisi ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadisi Abdullah bin Umar, cewa wannan ya fi wa shaiɗan tsanani, wato wannan yasa da ake mikirwa, wanda na yi bayani kwanakin baya cewa motsa yasan waɗanda suka riwaito hadisin, an samu abin da ya shafi ɓangaren ilimin hadisi, an samu waɗanda suka ruwaito hadisin, akwai rawi guda ɗaya da shi ne kawai aka samu ta hanyarsa abin da ya shafi motsa yatsa, wanda ashabul madahib, Shafi'iyya, Malikiya, Hanabila, Hanafiya duk sun ɗauki wannan motsa yatsa ɗin, sai dai saɓanin da suka yi ina mutum zai motsa yatsarsa. Saboda ka riwaya ce wanda thiqa ne shi ɗin, ko da ya kaɗaitu, to amma dai riwayar ta tabbata. Saboda haka motsa yatsan ya tabbata a shari'a. Akwai wanda suke ganin tun daga farko mutum zai motsa yatsan har ƙarshe, kamar Malikiya suna ganin wannan. Ko wanda suke ganin sai a ƙarshe ashhadu an la ilaha illallah, ko wanda suke ganin gurin addu'a kawai mutum zai motsa yatsar da sauransu. Saboda haka motsa yatsa ya tabbata a cikin sallah din a lokacin tahiya kenan. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa shin mai kambun baka, wato kamar mai maita kenan, wanda akwai maita wanda mutum ke sayanta da kansa, akwai wanda kuma wato halitta ce Allah yake saka wa waɗansu a bakinsu ko a idanunsu, da sun kalli abu dole ya harbu da wato ya kamu kenan, ko kuma in suka yi magana a kansa dole wani abu ya faru da shi, musamman idan suka ga wata ni'ima suka yabi ni'imar ko suka yi magana a kanta, wato wani abu zai faru da shi, wanda la shakka hadisai da yawa Sun tabbatar da cewa al'ainu haq, wato kambun baka gaskiya ne. Da akwai ma abin da zai riga kaddara, da sai a ce wato ainu zai riga kaddara. Wanda an faɗi maganinsa da hadisi ya tabbata a Sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Umama al-Bahili, kissan Amir bin Rabi'a lokacin da ya kalli Sahal bin Hunayf. Sahal bin Hunayf ya ga fatan jikinsa, sai yake cewa shi Amir bin Rabi'a yana da wannan kambun baka ɗin, wanda ba wai irin wanda ake saya ba, wanda akwai wanda suke kamar yadda na faɗa, kamar yadda maita, akwai waɗanda suke kirkiran maitan su neme ta su same ta, amma wannan halitta ce. To da ya ga a jikin shi Sahal bin Hunayf, sai ke cewa bai taɓa ganin fata mai kyawu wanda take rufe irin fatan jikin Sahal bin Hunayf ba. Yana faɗan wannan magana sai wannan ya faɗi ya sume. Sai da aka ɗauke shi a sume aka kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annaban Allah ya ce, me ya faru? Suka masa bayani, suka ce, wa kuke zargi da masa wannan abin? Suka ambaci Amir bin Rabi'a. Annabin Allah ya ce, ku je ku kira shi ya zo. Da ya zo ya umurce shi ya yi alwala, ya wanke gabansa, ya wanke abin da ya mannu a jikinsa na kayansa na kasa. Sai aka zuba ma shi wannan wanda maitar ta kama shi, sai ya tashi. Wanda ya zo hadisi Abdullahi bin Abbas a riwayan Imamu Muslim cewa mai kambun baka idan aka san shi, to idan ya yi aka zarge shi cewa shi ake zargi da wannan abin da za a umarce shi yake nan fa idan aka nemi ku yi alwala ku wanke waɗannan gaɓɓai, to ku yi haka ɗin. Saboda haka idan ya kasance maitansa maita ce ta ɗabi'a, haka yake da abin, ba wai irin wanda suka sayi maitar ba, to wannan ba a zarginsa. Saboda nan annabin Allah abin da ya faɗa shi ne idan mutum Amir bin Rabi'a bai masa wata ukuba ba, saboda abu ne da haka halitta a jikinsa. A nan abin da annabin Allah ya faɗa cewa idan wani ya ga wata ni'ima tare da ɗan uwansa ya ce masha Allah tabarakallah, ko kuma masha Allah tabarakallah, wannan shi zai ƙarye wannan wato kambun bakan da yake ɗauke da shi, ainu da yake ɗauke da shi. Saboda haka a nan ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe. Abin da yake nan ya danganta, idan an san cewa irin wannan abin sayansa bai kamata a bi shi sallah ba, saboda nau'i ne na kafirci, nau'i ne na sihiri wanda zai nemi wato maita da kansa, saboda dole sai an haɗa da abin da ya shafi aljanu a ciki. Saboda haka bai kamata a bi shi sallah ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. A nan za mu muka kawo ƙarshen shirin. Ina ba da haƙuri ga waɗanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba, saboda yanayin lokacin. Allah ya kai mu filin fatawa na gaba, za mu tashi akan tambayoyinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Allah ta'ala muke roko ya ba mu damina mai albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya taimaki jagororinmu, shugabanninmu. Allah Ubangiji ta'ala ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masu na amanan jagoranci, ya datar da su, ya ba su kariya, ya ƙara musu lafiya. Mu kuma waɗanda suke jagoranta, Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu juriya da haƙuri da masu addu'a na alkhairi na ganin cewa sun yi abin da yake daidai. Marasa lafiya Allah Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu da rahama, iyayenmu Allah ya ƙara musu albarka rayuwarsu, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, iyalanmu Allah ya musu albarka, ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, lokutanmu Allah ya mana albarka, rayuwarmu Allah ya mana albarka, a kasashenmu Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya sauke da zaman lafiya, ya haɗa kan musulmi a duk inda suke. Wannan gida mai albarka Allah ya daɗa masa ɗaukaka. Allah Ubangiji ta'ala ya sakanta wa bayin Allah masu ɗaukan nauyin wannan gidan talabijin, ya ƙara albarka cikin dukiyoyinsu da rayuwarsu da iyalansu. Ma'aikatan wannan gida Allah ya sakanta masu da alkhairi, ya ɗora musu aikinsu a cikin mizanin kyawun ayyukansu. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci.